Kuma ka manta, sai ka shafa, sai ka dawo, ja ana manta ban sai kaza ba, kuma ka je wurin ga kuɗin sayan aljihunka. Allah bai kaddara za ka saya ba, da ya kaddara za ka saya. Wannan ya sa hankalinka ya ƙara samun tsuwa da Ubangiji. Kenan anan wannan babin namu ya ce hani kar a zage iska, saboda iska ba tana yin ra'ayin kanta ba ne, tana yin abin da aka sa ta ne. Ka gamsu kamar yadda Allah ya faɗi, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah ne ya halicce ku da duk abin da kuke aikatawa. Idan ka tuna wannan ka gane Allah ne ya halicce ka da duk abin da kake aikatawa ko za ka aikata. A bayyane ka kuma kenan duk abin da zai same ka Allah ya sani, shine ya halicce abu. Idan kana son kuɓuta daga sharrin abun, ka faɗi ma Allah. An Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: la tasubbu ar-rih fa idza ra'aytum ma takrahuna faqulu Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi ar-rih wa khayra ma fiha wa khayra ma umirat bihi wa na'udhu bika min sharri hadhihi ar-rih wa sharri ma fiha wa khayra ma umirat bihi wa sharri ma umirat bihi. Sahahu Tirmizi. Hadisin nan yake cewa an karbo daga Ubay ibn Ka'ab, yardan Allah su tabbata a gare shi, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kada ku zagi iska. Idan kun ga abin da ba kwa so cikin iska, to ku ce, ya Ubangiji, lallai mu muna roƙonka alherin wannan iskar da alherin abin da ke cikinta da alherin abin da aka umurce ta dai. Muna neman tsarinka ya Ubangiji daga sharrin wannan iskar da sharrin abin da ke cikinta da sharrin abin da aka umurce ta da yi. Tirmidhi ya inganta wannan hadisin. Abin da ake son ka fahimta cikin wannan hadisin, sanin cewa Allah mai girma da ɗaukaka mai iko ne akan ya umarci duk wani bawansa, duk abin da kake gani bayinsa ne, kuma kowane bawansa sojansa ne idan ya so ya mayar da shi sojan. Ko ka tuna cewa lokacin da Fir'auna ya gama duk abin da zai iya yi na cewa shi Allah ne, da ƙoƙarin kashe Bani Isra'il, da yin duk abin da zai iya yi na wulaƙanta Annabi Musa da mutanen Bani Isra'il, da ƙaryata Allah da cewa shi Allah ne, da duk abin da zai iya yi na shegantaka, ko ka san sojan Allah kogin Nilu ne ya kashe shi? Da shi da sojojinsa da jama'a da yawa sun kwashe makamai, sun zo sun taru a garin Misra da nufin za su kashe Annabi Musa da duk wanda suka yi imani da shi. Ya aika saƙo zuwa garuruwa ko jihohinsa yana kira, inna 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 ulala shirmatun qalilun, wa'annan yan jama'a ne kaɗan, wa inna lahum lagha'izun, mu mun jawo shin abin da suka yi, wa inna la jami'un hazirun, dukan mu da mu da ku kowa yana cikin abin damuwa ne, wannan ya kamata muna cikin fargaba, a zo a haɗa kai a kashe mutanen nan a yi maganin su a huta. Sojoji sun zo da shirin tashin hankali, mutane da yawa. Lokacin da yana faman aika sako, shi kuma Allah ya sanar da Annabi Musa cewa da daddare fasir bi aliki min al-layl, da daddare ka kwashe mutanenka, duk wanda suka yi imani da kai cikin dare, ku bar cikin garin Misra. Saboda Fir'auna ya aika a kira a zo a taru a yayyanka su a karkashe su. Bayan alkawarin da ya yi masu bokanci waɗanda ya gayyata daga garuruwa su zo domin a ƙure Musa da Haruna a ƙaryata manzanci, da sun zo ƙarshe sun yi imani a gaban shi, ƙarshe jayayya ya faru tsakanin su da shi. A wannan dalilin ransa ya ɓaci, shine ya ce, To za ku ga abin da zai faru. Ɗaukar ɗan na aydiyakum wa arjulakum min khilafin, sai na yanke hannuwanku da ƙafafunku da saɓani. Zan yanke ma mutum kafa, zan sa a yanka ma mutum hannunsa na dama, kuma sai a guntule masa kafan hagu. Wani kuma za a cire masa kafan dama, sai kuma a yanke masa hannun hagu. In na yi haka mu wala sallibannakum fi juz'in nakhl, dukan ku sai na tsitsire ku, sai na gice ku a jikin kututturen dabino. Bayan duka wannan alƙawalin nacin ɗaukar mummunan mataki, Allah ya umarci Annabi Musa da daddare ya kwashe mutanen su gudu. Annabi Musa da jama'ansa suka bar cikin gari, suna ta tafiya cikin dare da niyyan za su gudu su bar masa garin Misra. Da shi ya zauna da shi da mutanensa, ya hankalin shi ya kwanta, ya yi kafircinsa. A nan tun da sun gudu, ya kamata shi ma sai ya haƙura ko? Can wajajen kusan wayewan gari ya tabbatar da cewa Musa da jama'ansa sun gudu sun bar gari. Shi ne shi ma sai ya kwashe sojojin nan sun bi su. Manufansu za su je su karkashe su haka kawai. Can lokacin da rana gari ya waye, rana na fitowa, Annabi Musa sun riga sun je bakin tekun Nil, teku ya tare hanya, ba yadda za su sai suka tsaya. Suna tsaye, can rana ta fito, sai sun fara hangen Fir'auna jama'ansa daga can, can ga su suna zuwa. Sai wani a cikin mutanen Musa ko wasu a ciki suka ce, inna lamudraku, za a kama mu. Masu Fir'auna jama'ansa ga su a can, suna zuwa, za su kama mu, za su karkashe mu. Annabi Musa ya ce, kalla inna ma'i rabbi sayadun. Shiru, ba haka ba ne. Tare da ni akwai Ubangiji na zai shirya da ni. Irin imanin da ake son kowa ya ƙoƙari ya samu a zuciyarsa kenan. Yana kallo ga Fir'auna a can da sojojinsu suna zuwa, kuma za su zo su kashe su ne. Mutane suka ji tsoro suka ce, shikenan mun gama yau, inna mudraku, za a kama mu. Ya ce, kalla, shu, inna ma'i rabbi sayahdi. Tare da ni akwai Ubangiji na zai nuna mana hanyar da za mu tsira. Allah ya bar Fir'auna sun matso kusa, ya rage tsakaninsu da Musa bai wuce kamar a ce rabin faɗin tekun Nil ba. Sai Allah ya waye ga Annabi Musa, an rabi a sakal bahar, buga kogin nan da sandanka. Sai Annabi Musa shi bai san me Allah yake nufi ba. Shi dai Allah ya ce mishi ya buga kogi da sanda, sai ya ɗauki sandansa ya buga kogi. Bam! Fa falaka fakana kullu ɗaurin kafi razim. Yana buga kogi da sanda, sai kogin ya bushe ya yi hanyoyi. Kowane ɓangare a jikin shi kamar babban dutse ne. Sai kogi ya bushe ya yi hanya hanya hanyar da za a shiga wuta. Musa da jama'ansa suka shiga. Sun kai tsakiya, Fir'auna da jama'ansa sun zo bakin teku. Fir'auna ya tsaya ya cika baki. Gashi shi saboda shi ya zo, ga teku ya bushe ya buɗe. Shiga kama. Lokacin da su sun fara shiga, waɗannan suna barin tsakiya. Waɗannan sun gama fita, su sun zo tsakiya. Da Allah ya ce ma kogi to ya haɗu. Shikenan. Wanda ya ce kogi ya bushe saboda shi sai a gani kuma yi. Shi ne kogin ya ci gaba da ambaliya da shi. Yana ta ambaliya, yana ta ambaliya. Lokacin da ya sha wuya ya fahimci cewa tabbas bayan da za a yi zai mutu. Sai ya ce, na yi imani, amantu annahu la ilaha illa allazi amana bi, zai cika bakin sa ko toshe bakinsa daga sa. Allah ya ce, al'ana kana sai ta kabbu kunta min mufsidin. Yanzu zaka ce ka yi imani ba da ka ki yarda ka yi imanin ba, kana barna. Allah ya sa tekun nan ya halakar da mu Fir'auna jama'ansa. Bayan sun gama halaka, Allah ya fitar da gawan Fir'auna a gani, a ga wanda ya ce shi Allah ne, gashi ya zama gawa. Allah ya umarci Annabi Musa ya ƙara bugun teku da sanda, teku ya sake bushewa, sun shiga sun koma. Gidan Fir'auna da gonakin shi wajen morewa da duk abubuwan da suka mallaka da manya-manyan ministoci duka ya zama na Annabi Musa da jama'ansa. Tayyib, abin da nake son kawai na faɗi maka a labarin nan duka shine ina son faɗi maka cewa ka dogara ga Allah.
A duk lokacin da wani abu zai faru da kai mummuna ko abin yana faruwa, ka faɗi ma Allah. In ka faɗi ma Allah kuma ka sallama mishi duk abin da ya yi shine alheri. Ɗazu na karanta labarin shugaban ƙasar Amerika. Shugaban ƙasar Amerika dai duk duniya kowa yana sanin cewa yana bayan shugaban ƙasar Isra'ila kamar doro a bayan mai doro. Komin gaskiyansa ko rashin gaskiyansa suna tare. Amma ɗazu na karanta labarinsa cewa shi shugaban ƙasar Isra'ila ko Prime Minister yana White House a America. Ya nuna ma shugaban Amerika rashin jin daɗinsa da sulhun da aka yi. Shugaban Amerika ya daka masa tsawa, ya kuma ce masa shi mugu ne, ya ce mutum zai riƙa yin abu da zuciya mai nufin mugunta. Su White House kuma sun sanar da cewa wajibi ne Netanyahu ya haƙuri ya rungumi zama lafiya, kuma ya haƙuri da duk sulhun da aka yi ya ba da haɗin kai, saboda ba zai iya yaƙi da duniya ba. Idan a da an faɗi maka cewa wata rana shugaban Amerikan nan zai nuna ma Netanyahu wannan ɗabi'an, ba za ka yarda ba. Saboda haka hankalinka ya samu nutsuwa, duk abin da ke faruwa mummuna ka jingina a gun Allah. Duk abin da kuma Allah ya yi, to abin shi ne alheri. Duk yadda al'amari ya yi zafi, ka tabbatar ma zuciyarka cewa ya zo ƙarshe ne, kar ka yi kokonto. Wallahi lokacin da shugaban Amerika ya ci zaɓe a wannan karon, abin da ya fara zuwa zuciya na shine lokacin da Isra'ila, a lokacin da Falastinawa za su samu ‘yanci insha Allahu yanzu. Wannan kuma duk da ina sanin cewa duk shugaban da za a yi Amerika a bayyane ba wanda zai fi tsananta masu Falastinawa da nuna ƙin musulunci kamar shi. Amma na san cewa a yanzu za su fuskanci bala'i na ƙarshe, saboda haka suna ta fuskantar bala'i. Yanzu bisa ikon Allah yarjejeniya ta amince da cewa duk fursunonin su a saki. Su Falastinawa 'yan adawansu, 'yan tawayensu, Hamas za su ba da fursunonin Isra'ila guda 250, a yayin da su kuma Isra'ila za su sake fursunoninsu 2,500 a karon farko. Akwai kuma saura da su ma za su ƙarasa sakewa, su ma za su ƙarasa sake, kowa zai sake fursunonin kowa. A nan abin da ke bayyane shine addu'a baya faɗuwa banza. Duk yadda kake yin addu'a kana dogaro ga Allah, duk abin da yake faruwa da kai mummuna kar ka yi bakin ciki. Allah yana shirya maka abin da zai zama maka alheri ne. Allah yakan kawo yaƙi wani lokaci domin ya zaɓi mutanen da zai ba su aljanna ta hanya a kashe su saboda Allah ne. Kenan kar ka riƙa samun damuwa in wani abu yana faruwa wanda a fahimtar da yawan mutane abun damuwa ne, kai kar ka kalli abun haka. Mai imani baya bakin ciki. Inna auliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Allazina amanu wa kanu yattaqun. Lallai waliyan Allah, makusantan Allah na gaskiya, babu tsoro tare da su. Wannan tsoron ba sai a lahira ba ne, a'a, tun a duniya ma ba sa tsoron kowa sai Allah. Bari ba ka misali a Najeriya ka. Ko ka tuna wani malami, babban malami a garin Yobe, a jihar Yobe, yana zuwa daga Kano, ya ga wani soja ya taimake shi, ya ɗauke shi, ya rage mishi hanya. Ƙarshe sun je sojan ya kashe shi, har ma an yanke ma sojan hukuncin kisa, sojan arne. Idan ka san labarin, to ka tuna lokacin da shi soja ya ɗaga bindiga yana cewa malam, kar ka zo, kar ka zo. Malam ya ce saboda mai ba su je kuma ya yi harbi a da bindiga pau. Shi sojan da bakin shi ne yake ba da labari ba kotu. Ya ce ya yi harbin da farko domin ya mishi na gargaɗi, don ya ji tsoro kar ya zo, don ya bar shi ya ɗauki motar ya tafi.
Sai dai ya duda haka, malam bai dawo yana ya ce kar ka zo, kar ka zo, zan harbe ka. Ya ce me na maka zaka kashe ni? Kawai sai ya harbe shi, babu ya kashe. A nan idan da a ce zuciyar malamin nan akwai tsoron mutuwa, yana kallon soja ya yi seti shi da bindiga, a fahimtanka zai zon da wanda duniya ce damuwan shi, zuciyar shi akwai tsoro, ba kwantawa zai a kasa ba. Amma shi malam soja yana cewa kar ka zo, kar ka zo, tunda ya san cewa in an kashe shi akan dukiyan shi ya yi mutuwan shahada, baka ciki me zai? Saboda haka ya tunkari arzikin shi, an kashe shi ya yi mutuwan shahada. Soja kuma Allah ya tona asirin shi, ya yi ƙoƙarin binne gawon shi da shi da wanda ya samu, ya je ya kira wani ɗan uwan shi har ne ya zo ya gyara mishi motar malam ya sata ya tafi da shi. Sai dai Allah bisa hikiman shi ya tona asirin su an kamo. Abin da nake son na faɗi a nan, zuciyarka ka yarda da Allah. Duk abin da ya taso ka faɗi ma Allah. Duk abin da Allah ya yi bayan ka faɗi mishin, abin alheri ne. Kar ka yi tunanin Allah zai kaddara maka sharri, Allah na kaddara maka alheri ne. Idan kai ne baka sani ba za ka yi zaton sharri ne, amma shi Allah ya san alheri ya kaddara maka, saboda ya san hikimar da ta sa ya kaddara maka. Baka ga ba lokacin da aka kashe sahabbai a wajen yaƙin Uhud, lokacin da sun zo suna magana, Allah ta'ala ya ba da labarin cewa Allah ya yi haka ne saboda yana son a cikinku ya share dattin da ke zukatan wasu, ya tsarkake zukatanku, a cikinku kuma ya zaɓi masu shahada, shi ya sa ya bari an kashe ku. Kenan anan idan Allah ta'ala ya kawo iska, ina son dawo da kai kan karatun da muke yi. Idan Allah ta'ala ya kawo iska da goguwa, yanda hankali zai tashi, kai abin da za ka yi ka fuskanci wanda ya kawo iskan. Kamar yadda manzo ya koyar, ka yi addu'a, ka ce Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi ar-rih wa khaira ma fiha wa khaira ma umirat bihi, wa na'udhu bika min sharri hadhihi ar-rih wa sharri ma fiha wa sharri ma umirat bihi. Idan ka yi wannan addu'ar, to sai ka samu hukuncin Allah ido. Idan ma bakinka ya tuna ka sai ka ƙara yi da yarenka domin hankalinka ya ƙara kwanciya, Allah ya kare mu sharrin iskan, Allah ka ba mu alherin ciki. A nan kana sanin cewa wanda zai kare ka daga sharrin iskan nan bai kware maka kwanon gida ba, bai rushe maka ginin gida ba, bai sa bishiyan gidanka ya rushe ya karye ya lalata maka wuri ba, bai kawo maka wata damuwa ba. Tun da ka san Allah ne mai ikon wannan duka, to ka roƙi Allah ya kare maka. Allah ya sa an fahimce ni. Wannan ya ginu a zuciyanka cikin dukkan komai. Idan kuna cikin mota, motar tana son ta yi hatsari, kar ka ce wayo, kar ka yi wululu, kar ka yi. Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ta addu'a, insha Allah ta'ala Allah zai kare ka. Idan wani dalili ya sa wata rana ka yi dare da manufarka mai kyau, a can ka hangi jami'an tsaro masu kama wanda ya yi dare, kuma baya da ka iya balle ka kauce hanya, ka faɗi ma, ka yi ta addu'a, insha Allah ta'ala Allah zai tsiratar da kai. Yawa yawa abin da ke sa mutane a bala'i rashin yarda da Allah ne. Duk halin da ka fuskanta mummuna zai faru ko yana faruwa, ka faɗi ma Allah, za ka riƙa shan mamaki kuwa. Saboda haka kar ka yi sakaci da ubangijin, kar ka bari damuwa ya kashe ka. Ka yi ƙoƙari duk abin da ya taso ka faɗi ma Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya maka wannan domin duk damuwar da ta taso ka faɗi ma Allah. Allah ya alƙawari zai baka kariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka je wajen yaƙin Badar bai ankara ba. Na farko wani yaro na su mutanen kafiran Makka ya zo ya je ɗiban ruwa, sahabbai sun kama shi. Da suka kama shi suna tambayan shi mutanensu. Manzo ya zo ya iya sani da ƙarshe cewa sojojin annan nan sun kai 1000. Shi kuma manzo da sahabbansa su kwata-kwata 313. A gefe na biyu su ba sun fito yaƙi ba ne, saboda haka ba su da kayan fara.
Kafiran Makka sun zo da nufin yaƙi ne, suna da kayan fada. Kawai abin da manzo ya yi shine, tun farko dama lokacin da ya san cewa mutanen Makka sun zo yaƙi, ya fuskanci Allah shi yana ta sallah. Har lokacin da mai ba da labarin nan, sojojin manzo suna marinsa suna ce ya faɗi gaskiya, manzo ya yi sauri ya idar sallah, ya ce ya suna dukansa, abin da ya faɗa gaskiya ne, suna dukansa. Kawai ya tambaye shi ne sun kai su nawa, ya musu bayani, sun ce da babi, manzo ya ta zuba shi ta babi, ya taɓa bin shi. Da aka zo za a fara yaki, manzo ya ga yadda kafiran nan suna da yawa, kawai abin da ya ɗaga hannu yana ta addu'a, yana ta roƙon Allah, har ma yafinsa yana faɗuwa, Abubakar yana gyara masa, yana cewa da shi, ka kwantar da hankalinka ya Rasulullah, Allah yana jin roƙonka kuma Allah ya amsa maka, Allah ya amsa maka, kar ka damu. Dogaron nan nashi da Allah da kaiwa kukan na agun Allah, abin da ya ba da mamaki shine mutane 313 sun tunkari mutum 1000. Su mutum 313 ba su da kayan fada, su waɗannan mutane 1000 suna da kayan fada da wadatan abinci, suna cikin ƙoshi, amma bisa hikimar Allah an kashe mutum 70 a wurin. Allah sa an fahimce ni. An kama fursunonin yaƙi guda 70, saura kafansu ya ba su sun gudu. Mutum 313 sun tukari mutum 1000, 70 an kashe su, 70 fursunonin yaƙi, saura sun gudu. A nan sun ninka su sau nawa? Mafi ƙaranci sun ninka su sau uku. To amma tun da sun dogara ga Allah ne, su ba suna duban ƙarfinsu da wadata da dabara ba ne. Wannan abin da Allah yake buƙata a wajenka kenan, ka yarda da shi. An tambaye wani malami, ka zo kana addu'a kana roƙon Allah ya baka kaza, kana nufin Allah bai san halin da kake ciki ba ne? Ya ce Allah ya san halin da nake ciki, sai dai bukatan Allah a wurina shine kullum tuna da shi in roƙe shi. Saboda haka abin da Allah ke so da kai shine kullum ka tuna da Allah ka roƙe shi. In ka shiga musiba ka san cewa babu mai kwato ka sai Allah. Idan musibar tana zuwa ka san cewa babu wanda zai hana ta cutar da kai sai Allah. Idan ka yarda da Allah cikin duk abin da za ka yi kana roƙonsa, to babu shakka Allah yana tare da kai. Bil auni wan nasar, zai taimake ka, zai baka nasara. Idan ka manta da Allah, ka dogara da wayonka da ƙwarewanka da wadatanka da dabaranka, Allah zai barka da su. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya riƙa koya mana muka faɗi, la haula wala quwwata illa billah. Ma'anan haka shine babu dabara, babu ƙarfi sai ga Allah. Mutanen Falastina wannan da kake gani, da farko in ka san tarihi yadda aka fara yaƙi tsakaninsu da Isra'ilawa, Isra'ilawa ba suna zuwa da bindiga ne, sojoji ne da bindiga, za su zo suna harbin su da bindiga, su kuma dutse fa za su nema, dutse dutse zai lalumi dutse a ƙasa, bismillah, in ya sami arna sai ya kashe shi. Da wannan ne Allah ya taimake wa sun ci nasara. Duk wanda ke alfaharin yana da ƙarfi ko yana da dabara wacce za ta biya masa buƙata, insha Allah ta'ala Allah sai ya kunyata shi a idon mutane sun gani. Amerikawa lokacin da suke ƙoƙarin faɗa da mutanen Taliban sun yi duk abin da suka iya. Allah bisa hikiman shi ya sa mutanen Taliban ba su da makamai kamar su. To amma bisa taimakon Allah, Amerikawan fa ƙarshe dole sun janye nasu yana sun gudu sun bar musu gurin. Taliban din sun kafa gwamnati. Lokacin suka kafa gwamnati, in kana budewa kana kallon abun, zaka ga mutum office a office din shi, har ta shugaban kasan, kowa a office din shi akan tebur din shi akwai bindiga. Bindigar da kare nan wanda ba zai iya fada da Amerikawan ba, shine ya kori Amerikawan. Allah ya taimake su da iyawansa, ya sa bindigar nan wadda ake renawa ya sa masa albarka, ya kori abokan gaban duniya. Da taimakon Allah kuma, ko a yanzu da su Amerikawa suka sake cewa za su dawo da sansanin sojojinsu a ƙasan Afghanistan, su Taliban sun ce ba su amince ba.
Da Amerikawa sun matsa, Taliban sun sanar da su cewa ba damuwa, suna shirye. Sun musu alkawari za su yi yaƙi na shekara 10, yanzu suna shiri za a yi shekara 10 ana yaƙi. Ku zo. Kaga ba zai yiwu ka kwatanta Afghanistan ko da da cikin garin Amerika ne kawai sun fi ƙarfin a zahiri. To amma tun da su sun dogara ga Allah ne, Allahnsu ya taimake su a kansu. Mutanen Samudawa ko mutanen Adawa ne, lokacin da Allah ya turo manzonsu ya zo ya musu wa'azi, mutanen Adawa, lokacin da manzonsu ya zo yana musu wa'azi, yana faɗi musu su ji tsoron Allah, su yi abin da Allah yake so, su yi masa biyayya. Idan sun ki, Allah zai halakar da su. Shine suka ce, a mana shaddu minna quwwa, wa ya fi mu ƙarfi? Wa amma adun fastakbaru fil ard wa qalu man ashaddu minna quwwa, wa ya fi mu ƙarfi? Abin da yasa suka faɗi, katin katin ne su, suna da girman halitta sosai, kuma za su iya kwakule dutse su yi ɗaki da bayan gida da falo da wajen hutu duka, za su duk da ƙarfi za su iya kwakule dutse su yi. Lokacin da suka yi wannan maganan, Allah ya ce, ba su san cewa Allah yana da ƙarfin da zai iya halakar da wanda suka zo gabaninsu ba. Da suka nace, suka yi taurin kunni, suka yi rashin kunya, su yi ƙoƙarin faɗa da manzon da Allah ya aiko. Abin da Allah ya musu shine ya tura sojansa iska, iska ya je ya yi maganin mutum ƙato yana da ƙarfi na mamaki, sai Allah ya sa iska, iska ta ɗauke shi sama kawai haka, sai ya ji iska ta yi sama da shi. In ta kashi sama sama can sai ta sako shi. Ya kake jin faɗuwan ƙaton mutum? Haka suka yi ta faɗuwa, Allah ya mayar da su kanun ajaz na kalan hawiya, kamar kututturan da binne ne da aka gigirbe, suna ta zuwa suna faɗi wa Allah ya halaka su. Namaruz da ya yi ƙoƙarin faɗa da Annabi Ibrahim, yana ƙoƙarin faɗa da Allah, Allah ya turo Annabi Ibrahim ya wa'azi, Namaruz ya dage ya faɗa da shi. Allah ya turo sauro, sauro banza, sauro wofi, sauro ya zo ya shiga masa hanci, ya shiga masa ƙwaƙwalwa, ya kashe shi. Mutanen Abraha da suka shirya su zo su yaƙi Allah su rusa masa ɗakin Ka'aba, Allah ta'ala ya tura tsuntsayen ɗayar lababin, tsuntsayen sun zo ta sama suna ta jefa musu duwatsu sun kashe. Fa ja'alahum ka'asfin ma'kul, sun zamo kaman karmamin dawa da aka cicire amfani. Wannan haka lamarin Allah yake. Ka yi ƙoƙari ka yarda da Allah, duk abin da ya taso kowane kala ne, duk abin da kake tunanin zai cutar da kai, kar ka manta da Allah. Ka tuna kana da mai kai. Yanzu ka yi tunani lokacin da kai kana ƙarami, idan wani abu zai zo ya faru da kai ko wani yana son ya cutar da kai, ai abin da zaka fara zaka gudu ka je gidanku, saboda ka yi imani akwai mai kai, akwai babanka da mamanka, ka yi imanin cewa za su taimake ka su baka kariya ko? Yanzu tun da ka yi hankali ka san me kai na gaskiya Allah ne ba su ba ne. Kenan duk abin da ya taso ka faɗi ma Allah. In kana jin yunwa ba kuɗin abinci, ka faɗi ma Allah. Idan kana son wani abu ya faru ka rasa yadda kai ya, ka faɗi ma Allah. Shi Allah nan baya barci ko gyangyaɗi ba yayi. Kullum yana kulawa da halin da kuke ciki, kuma shi yake ba ku kariya daga kowane irin sharri. Idan ka bar Allah ka manta da shi, waye zai taimake ka? Me ya ƙarfin da kake da shi? Wace kalan dabara kake da ita? Qul ma yakla'ukum bil-laili wa nahari min ar-rahman. Kace wane ne ke kulawa da ku dare da rana in ba Allah ba? Anan kar ya zamanto a ɓangaren iska kaɗai kamar yadda babin ya yi bayani, ka haɗa a kowane ɓangare. Duk abin da kake fahimta zai iya cutar da kai, to abun bawan Allah ne. Ka kira Allah, Allah zai kare. Duk abin da yake baka tsoro, Allah ne mamallakin abin. Allah zai iya hana abin ya cutar da kai. A nan ka saba zuciyanka da harshenka, duk abin da zai faru zuciyanka ya kawo Allah, harshenka ya kira Allah. In ka zamo haka, insha Allah ta'ala kullum Za ka samu kariya. Duk abin da kuma ya faru da kai wanda a fahimtar ka abun babu daɗi ko abun damuwa ne, ka tabbatar ma kanka cewa abun shine alheri. Allah ya ga abun shine alheri, shi yasa ya sa ya faru da kai wannan. Da wannan ake cin nasarar rayuwa. Idan ka gaza yin haƙuri ka dogara ga Allah, to abin da zai faru shine ba ka da ikhlasi. Idan ba ka da ikhlasi kuma, shikenan rayuwanka ka zama wahala. Mutanen da suke shiga bala'i, wani an yi ruwa iska ya rusa gidansa, an yi gobara motarsa ta ƙone, abin da ya mallaka sun lalace, matar shi ta mutu, yaron shi ya mutu, abin da zai ce a zuciyar shi ba shi da amfani kuma a duniya. In ba Allah ya kiyaye ba, sai shi kuma ya je yankin kansa ya kai shi. Shekarar baya yana karanta labarin wani yaro matashi. An je an tsince shi a cikin wani ɗaki, ya sa wuƙa ya yanka zakarinsa. Bai gama yanke zakarin ba, zafi ya sa ya faɗi ya suma. Bai mutu ba. Da suka tambaye shi, an kai shi asibiti ya farfaro, likita ya tambaye shi me ya faru, ya ce ya yanka zakarinsa ne, sai dai bai gama ba zafi ya sa ya bari. Me yasa ka yi haka? Ya ce wata yarinya da yake neman ta yana son ya aure ta, an ce ba za a bashi ba. Da an ce ba za a bashi ba, ya tabbatar ba zai yi aure ta ba. To shine sai ya yi tunanin me ya amfanin zakarin da in ya aure ta zai sadu da ita da shi, shine zai yanke zakarin ya huta. A nan ka lura akwai nutsuwa tare da wannan. Shine su likitoci bayan ya gama bayani suka ce da shi, to gashi ba ka mutuwa, gabanka kuma ya lalace ba zai yi aiki ba, sha'awa kuma ba za ka daina ji ba, domin sha'awa ba yana zakari ba ne, yana ƙwaƙwalwa ne, za ka ji sha'awa. A lokacin kuma ne za ka yi bakin cikin gaskiya. Wannan bayin Allah, mutanen da suke riƙa shiga bala'i su riƙa kashe kansu, su sama kansu bala'i, su gudu su bar inda suke, su ba maka zuciyarsu damuwa, gaskiyan magana shine ba su da imani ne. Kai ka yi ƙoƙari ka zama mai imani, da yarda cewa duk abin da ya faru da kai haka Allah ya kaddara maka. Allah ya ce fa in asabaka shi, manzo ya ce fa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza kana kaza wa kaza, walakin qul qaddara Allah wa ma sha'a fa'ala fa inna law taftahu amal shaytan. Idan wani abu ya same ka, kar ka ce da na yi kaza da kaza ya faru, da kaza da kaza ya faru. Manzo ya ce kar ka ce haka, ka ce abin da Allah ya kaddara kenan, kuma abin da yake so ne aikata. Idan kana cewa da kaza da kaza, kana buɗe aikin shaiɗan ne. Bayan Allah mu dage mu ƙara jingina mu dogara ga Allah, mu kuma yarda da shi yarda na gaskiya. Allah baya kunyata wanda ya yarda da shi. Idan ka yarda da shi ka rungume shi da gaskiya, ba za ka ji baƙin ciki ba, ba za ka ji tsoro ba, Allah ba zai kunyata ka ba. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce fihi masail, cikinsa akwai matsaloli, muhimman abubuwan da za a mayar da hankali a kansu. Na farko, annayu an sabbin rai, hani kar a zagi iska. A nan kar ka zagi zamani a karatun baya, annayu an sabbi dar, kar ka zagi zamani. Kar ka ce zamanin shugaban ƙasa wani gashi ana ta shan wahala ba abinci. Zamanin shugaban ƙasa wani babu tsaro, bala'i yayi yawa. Abin da ya kamata mutane su sani, tun kafin zamanin ya zo fa, shi annabi ya riga ya yi bayanin cewa a ƙarshen duniya bala'o'in da suke faruwan nan za su faru. To yanzu suna faruwa, me zai tada hankalin? Abin da dama an ce za su faru kuma suna faruwa, to me ya damu a ciki? Kawai abin da ya kamata shine kamar yadda Allah ya ba da labarin sabon annabi sallallahu alaihi wasallam ne, falamma ra'a al-mu'minuna al-ahzab qalu hadha ma wa'ada Allah wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Lokacin da muminai sabon annabi sallallahu alaihi wasallam sun ga taron kafirai da suka zo su kashe su, maimakon su ji tsoro, su shiga damuwa, su rikice, su riƙa raki, su bara damuwa, ya suka ce wannan ne alƙawalin da Allah da manzo suka yi mana. Allah da manzo sun yi gaskiya cewa wani abu kamar haka zai faru, kuma gashi yana faruwa. Ba abin da zuwan masu ƙoƙarin kashe sunna ya ƙara musu a zukatansu sai imani da sallaman wa Allah. Yana a nan don waɗannan fitintunu da suna faruwa a duniya, abin da ya kamata ka sani shine ka gaskata manzon Allah ne, ka ce gaskiya manzon Allah manzon gaskiya ne, domin labarin da ya bayar cewa abubuwan nan za su faru, ga su suna faruwa. Ya zamanto ba abin da wannan ya ƙara maka sai imani da sallama hukuncin Allah.
Tayyib. Athaniya, ta biyu, al-irshad ila al-kalam an-nafi, shirarwa zuwa ga faɗin magana mai amfani. Izara al-insan ma yakra, in mutum ya ga abin da baya so, wannan ko ma a menene, ba a iska kawai ba. Idan ka ga wani abu da zai iya zuwa ya cutar da kai, ka koka ma Allah wannan damuwan, musamman akan iska. In an haɗa hadari ana hura iska, kana tunanin iskan nan zai iya rushe maka wani abu ko zai ja maka wani fitina, kai tunanin cewa wannan iskan an turo ta ne, wanda ya turo ta yana nan yana ji yana gani, ya san halin da kake ciki, ka roƙe shi ya kare ka, shine mafi alherin al'amari. As-salisa, ta uku, al-irshad ila annaha ma'amura, shirarwa zuwa ga cewa ita iska umarni ake bata. Idan kaga ta rushe gidan wani, Allah ne ya umurce ta rushe gidan. In kaga ta cire kwanon gidan wani, Allah ne ya umurce ta kware kwanon. Idan kaga kwanon gidan wani ya zo ya faɗi a kwanon gidanka, haka Allah ya umurce iskar ta yi, saboda haka ta yi ma ubangijin ta biyayya. Kai ba za ka yi ma ubangijin ka biyayya, ka gode masa, ka yarda da kadaransa ba? Idan an ga bala'i, bayan Allah, Allah ake kira. In bala'in ya faru, ana haƙuri ne a sallama al'amari abun Allah. Duk wanda ba shi da wannan ya shiga uku a rayuwa, hankalinsa bai kwantawa. An rabi'a, ta huɗu, annaha qad tu'mar bi khairin wa qad tu'mar bi sharrin. Sanin cewa ita iska hakika ana umurtanta da alheri kuma ana umurtanta da sharri. Zai yi Allah ya sa ta bare maka kwanon gida, bare kwanon gidanka zahiri sharri ne, amma kuma a hikiman Allah alheri ne. Allah ya san abin da yake nufi da kai na alheri. Kila ya kware maka kwanon nan yana son ya baka wanda ya fi shi tsada. Kila ya ƙone maka gidanka, zai baka dama ka gina wanda ya fi shi kyau. Kai la'akari da yawa mutane akwai wanda wannan ke faruwa da su. In kana da la'akari, za ka san wani mutum gidansa ya yi gobara, kwanon gidan ya ƙone. Allah da hikimarsa zai zo ya bashi hanyar da zai samu kwanon da ya fi wannan tsada ya sa. Ko ginin gidansa blok ɗin sun mutu, wuta ya lalata su, zai yi a rusa gidan, Allah zai buɗa masa wata buɗi na musamman, sai kuma Allah ya bashi dama ya zo ya gina gidan da ya fi wannan. Zai yi kana da ɗan kuɗinka ba yawa, kuɗin bala'i ya zo ya same su, daga baya kuma Allah zai baka abin da ya fi shi. Kenan a nan ba a bakin ciki da yin Allah, duk abin da Allah ya maka alheri ne. Allah ya taimake mu ya azurta mu da imani cikakkiya wadda babu kafirci da kafircewa a ciki. Allah ya ƙara mana imani da yarda da shi da sallama mu dukkan hukuncinsa, har mu riƙa sanin duk abin da ya same mu ba yadda za a yi bai same mu ba, mu riƙa sanin duk abin da bai same mu ba yadda za a iya same mu. Allah ya taimake mu kauce mu duka hikimomi da ƙarfi da dabarun mu koma zuwa gare shi. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.